Sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Manyan mutane, manyan maluma, manyan dattawa, sauran mutane da suka saura, maza da mata, manya da yara, ina taya ku tayawa na musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, jiya cikin karatunmu mun yi bayani game da batun falalan azumi da darajar azumi da albarkan da ke ciki da rahama da rangwame da tausayin Ubangijin da ke ciki, inda muka yi bayani bisa kan ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Muka yi zance lada daban-daban da ke ciki da albarkun da ke ciki da abubuwan da ke ciki. Amma saboda ƙarancin lokaci, za mu yi bayani bisa kan batun Alkur'ani da kanta baki ɗaya yau, amma mun nanata magana game da batun azumi. Har yau game da batun azumi, idan mutum ya yi azumi, ya yi ne don saboda Ubangiji, ba wai don saboda kanshi ba. Kamar kan da ya zo cikin hadisi, "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Azumi nawa ne, ni ne Ubangiji, ni zan saka ma azumi, ba sauran sakayin wasu abubuwa. Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Da sauran masalul lazina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu man yasha wallahu wasi'un alim. To akwai dai ayyuka daban-daban da maratib da matsayinsu da jaza'in da Allah ke baya, amma azumi na Ubangiji ne. Ban da shi, idan ka yi azumi, kana nuna godiya ne, godiya da Ubangiji da wanda ya sauko ma da Alkur'ani, wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Alkur'ani da ake gani, Alkur'ani daga Lawhil Mahfuz, wallahu min wara'ihim muhit, bal huwa qur'anun majid fi lawhil mahfuz. Daga Lawhil Mahfuz Allah ya kawo Alkur'ani da kudura da irada, ya bar ta wurin nan shekara da shekaru aro-aro, har ya kai lokacin da ya sauko da Alkur'ani zuwa Baitul Izza. Daga Baitul Izza har aka aiko shi, aka sauko shi cikin zuciya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, kamar kan da jumla ayan ke faɗi, Alkur'ani an sauko shi ne yanki, yanki, yanki. Daga Lawhil Mahfuz aka ɗauko shi, aka kawo shi jumla baki ɗaya, aka kawo shi Baitul Izza. Daga Baitul Izza shi yana sauka yanki, yanki, yanki. Wa Qur'anan faraqnahu litakra'ahu 'ala nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Ya zo ne yanki, yanki don saboda mutane su fahimci, su gane abubuwan da yake ciki, su same shi cikin sauƙi. Don shi wa innahu latanzilu rabbil alamin. Alkur'anin nan tanzilu rabbil alamin, Ubangiji da kanshi ya saukar da shi daga Lawhil Mahfuz, nazala bihi ruhul amin. Akwai wasita wanda ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji, shine Jibril. Ala qalbika litakuna minal munzirin. Mun kawo wanga Alkur'ani ne cikin zuciyanka don ka yi wa'azi, ya zama inzari wanda suka zama kafirai da wanda suka zama mushrikai. Ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin, da harshen Larabanci muka sauko da Alkur'ani filin wuri bayyananne ma duniya duka baki ɗaya. To don haka wanda ya sauko ma da Alkur'ani shine mala'ika Jibril ya kawo cikin zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake fassara ma Alkur'ani, yake yi ma bayani dalla dalla, yake baka hukunci, yake baka ka'ida, yake baka bushara, yake baka inzari, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mutane biyun ga wani sakayya kai kuma zaka saka ma? Idan mutum ya yi wani aiki ko aka aiki mutum, in aka ba da abu, Hausawa na da wani abu ana ce suna abun tukuici. To wani tukuici mu halitta za mu ba mala'ika Jibril, za mu ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To don shi mala'ika Jibril Mala'iku baki ɗaya a jumlace, idan da safe har zuwa da rana har zuwa kowane lokaci duka, su ba masu cin abinci ba ne, ba su shan ruwa, ba su komi, ba su swabo, ba su kwana da mata, abubuwan da ka sani duka bashiriyan da ake su ba su yi. To Allah ya so ka zama kamar mala'ika Jibril da sauran mala'iku daga da safe har zuwa ƙarfe 6, shi kuma ya san kamar saƙon da Allah ya bashi, kai kuma ka gode. Da dare ka zama kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ka zama kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawa da mutanen kirki, cikin dare suna dokan hakarkarinsu, su bar gado da abubuwan shimfidunsu, su saya suna ruku'u, suna sujud, suna abubuwan bautan Allah duka, suna neman, suna kwadayin rahaman Ubangiji da tausayin Allah da neman Allah. To insha Allah cikin wannan haka Ubangiji kuma shi bai waɗannan mutane sai su samu su dace. To dare ya kamata ka yi kama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da dai ba ka zama kaman kan da ka kai shi. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun aw iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kasira. Bitaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu abubuwa masu ban mamaki, haluka masu ban mamaki, tabi'u masu ban mamaki, wanda idan musulmi yana son sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ƙoƙari ya samu waɗannan abubuwa. Ya samu wannan babban sunnan shi ne, shine wa zakarallah kasira. Kowane lokaci duka yana ambaton Allah bil ashi wal bil gudu wal ibkar. Kowane lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam na ambaton Allah, kai kuma ana son kana tilawan Qur'ani, salati Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nafilfili da sauran abubuwa cikin dare. To dalilin da ya kawo ya sa muke da azumi kenan. Zancen azumi za mu takaita shi kadan, sai mu yi bayanin Alkur'ani da kanshi. Lugatan idan aka tambaya, ba ka iya ka dai zo ka kama tafsirin Alkur'ani daga Fatiha, Bakara, har minal jinnati wan nas, ba tare da ka san ainihin lugatan da istilah me ake nufi da ainihin Alkur'ani ba. Idan musulmi ya tambaya, ko kafiri ya tambaya, ko wani mutum ya tambaya, to musulmi gashi kun zauna kuna bayanin Alkur'ani cikin watan Ramadan. To Alkur'anin da kanshi, me ake nufi da Alkur'ani? To alhamdulillah, lugatan idan aka ce Alkur'ani, ana nufin abun karantawa. Idan ka koma cikin ilmu sarraf, ai bi ma'ana komi yana da masdarin shi. To masdarin Alkur'ani ai ma'ana alkirra ko alkurra, inda aka samu ainihin jijiyan kalmomin abun ga Alkur'ani kenan, bi ma'ana abun karantawa. To don shi wanda suke karantawa kuma ana kiransu alkurra, masu karantawa, masu karanta me? Littafin Ubangiji. To kan bisa kan luga kenan. Amma muka zo bisa kan istila, me ake nufi da ainihin Alkur'ani? Don akwai abubuwa daban-daban daban mutane na karantawa. To istila, ma'ana Alkur'ani abunda aka soko ma wahayi, aka soko ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Jibril ya soko mai, yake karantawa, yake bayani shi, yake ba da hukuncin shi, shi ake nufi da Alkur'ani. To Alkur'ani na da ma'ana daban-daban, yana nufi da kisa, yana nufi da abubuwa daban-daban. To a taƙaice dai abunda ake nufi da Alkur'ani kenan a harshen Larabci, yana da abubuwa daban-daban daban. To yanzu tun da mun gane Alkur'ani ma'anan shi lugatan wa istila, yanzu Alkur'anin da muke karantawa ake tafsiri ma mutanen duniya, Alkur'anin abunda aka halicci ne ko a'a yana cikin shashin cikin jikin Ubangiji, cikin halitta Allah? To nan akwai bayani daban-daban daban. Wasu sun ce an halicce shi ne, yana cikin halitta. Wasu suka ce a'a, sifa ne na Ubangiji. Wasu suka ce a'a, magana Allah ne. To yanzu kan wannan za mu ɗaura mu gane Alkur'ani maganan Allah ne ko sifan Ubangiji ne ko halitta Allah ne. To yanzu ba da bata lokaci ba, Ubangiji za mu tambaya, kafin Alkur'ani Ubangiji na nan ko ba shi nan? Allah shi yana nan da'iman wa abadan, wal awwal wal akhir wal zahir wal batin, wa huwa bi kulli shay'in alim. Ay bi ma'ana huwa al awwal wal akhir, shine awwalu qabla al awwal, aw bi ma'ana qabla al kalam al awwal, shine farkon shine farkon abun da ke nan tun ba nan tare da wannan abu. Don ka ce shine farko, ashe shine farko, amma akwai wani lokacin da bai zama farko ba. To shi Ubangiji ya wuce zamani, Ya wuce lokaci, ya wuce zira'i, ya wuce kalma. To dai shi shine farko kafin kalman farko. Wal ahir, shine karshe. In ka ce Allah shine karshe, ashe shi bayan karshe, in aka samu abu akwai karshe, ashe abun yana da measurement, yana da adadi. To Allah shine karshen da bayan da ba karshe, bai da lokaci, bai da adadi. Wa zahir, shine wanda yake na a bayyane, wal batin, shine wanda yake a ciki, wa huwa bi kulli shay alim. Sifatin da ka sani duka, Allah shi yana da wannan sifofi, juz'iyat da kulliyat. To Alkur'ani za mu duba mu gani, sifan Allah ne ko kalman Allah ne ko a'a halitta Allah ne? Idan wasu suka ce Alkur'ani halitta Allah ne, to gaskiya sai mu duba wasu hujjoji ne suke kawowa kamar Alkur'ani halitta Allah ne. Cikin hujjojinsu sun kawo Alkur'ani ya ce, "Innahu sami'un alim." Allah shi sananne ne, banda shi kuma mai ji ne, yana ji kuma ya san abun da halitta suke abun ga. To ashe in ka duba cikin sifan mutane, kaga mutane suna ji, kaga mutane sun sani. Cikin mutane muna da wanda ba sa ji, shine kurame, muna da wanda suke ji, muna da wanda suke fahimta, muna da wanda ba su fahimta. To kaga in Alkur'ani ya ce wa huwa samiul alim, ashe sifa ne na Allah. Allah na da wani sifa wanda kaman yana tare da na mutane. To cikin waɗannan mutanen da suke ra'ayi kamar Alkur'ani ya zama kaman halitta Allah ne, suka ce a tunda mutum na ji, tunda mutum na fahimta, yana sani, to tunda Allah ya ce shi yana ji, ya san abin da kuke aikatawa, ashe yana da wani sifofi a nasu fahimta. Banda shi kuma akwai inda yake cewa shi ne hakimun alim, shi gwani ne, shi masani ne. Ashe cikin mutane ka samu mutum gwani, ka samu mutum masani. To dai shi suna ɗaukan waɗanga hujjoji suke kafa hujja kamar Alkur'ani wani abu ne wanda ya zama abun da aka halicci, kamar ba wai ainihin sifan Ubangiji ba ne. To nan ga akwai maganganu da yawa bisa kai. Wanda kuma suke magana suka ce a'a, to idan aka halicci abu, in dai da sifan Allah ne, ai to da abun nan bai kamata ya zo cikin Lauhil Mahfuz ba. Wallahu min wara'ihim muhit, bal huwa Qur'anul majid fi lawhil mahfuz. Sifan Ubangiji yana da nauyi, yana da girma. Karami cikin sifan Ubangiji shine al-kursi, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Masu kafa hujja na biyu kenan. In dai Alkur'ani ya zama sifa ne na Ubangiji, sifan Ubangiji na da nauyi, sifan Ubangiji na da ɗaukaka, sifan Ubangiji na da faɗi, bai kamata a samu wani abun halitta da zai ɗauki sifan Ubangiji ba. Shine Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuz, ittifakin maluman duniya duka an tabbatar wani allo ne wanda aka zana rayuwar hai'a baki ɗaya. To in dai allo ne aka zana rayuwar hai'a ciki, kuma aka fito da Alkur'ani aka kai shi Baitul Izza har aka kawo shi zuciya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To in dai Kur'ani na shiga cikin Lauhul Mahfuz, ashe Kur'ani halitta ne a nasu fahimta. Don saboda me? Ainihin zatiyan Ubangiji, wani abun halitta bai kamata ya iya ɗauki zatiyan Ubangiji ba. To alhamdulillah, yanzu za mu duba misali, idan ka ɗauki shekara 400 ko 500 da ya wuce, duniya ba mu da electricity, duniya ba mu da computer, duniya ba mu da television, duniya ba mu da radio, duniya ba mu da jirgin sama, duniya ba mu da jirgin kasa. Abubuwan da ka san electronic gadgets duka cikin duniya ga ba mu da shi. To wannan lokaci sai mu tambaya, waɗannan electricity, telephone, mobile, computer, jirgin sama da na'urorin duniya duka, sai mu tambaya wannan lokaci ina abun yake? Na waɗanga abubuwa suke? Ina aka samu waɗannan abubuwa? Ashe abubuwan ba wai ba su nan bane, suna nan, amma suna cikin tunanin ɗan adam. Tunda abubuwan na nan suna cikin tunanin ɗan adam, ashe akwai abubuwan yana cikin tunanin ɗan adam. Shine Bature, shi ya iya cikin hikima Allah, Allah ya ba shi hikima, Allah da tausayin shi da rahaman shi da rangwamen shi ya ba shi ya kirkiro waɗanga abubuwa. Ashe cikin tunanin shi ne ya fito da waɗannan abubuwa. To yanzu sai mu ɗauki wannan misali. In dai cikin tunanin shi ne, sai mu tambaya da mutum, da aljani, da mala'ika, da haske, da Da rana, da dutse, da kwado, da kwaro, da siro, da abubuwan da Allah ya yi, juz'iyat da kulliyat. Mu tambaya, lokacin da Ubangiji yake, lokacin da ba waɗanga abubuwa, Ubangiji kada ne wahdahu la sharika lahu, ina waɗanga abubuwa suke? Muka tambaya ina waɗanga abubuwa suke, lokacin za mu iya mu gane Kur'ani abun da aka halicci ne ko a'a cikin halittar Ubangiji ne. Sai mu fahimci kamar Kur'ani sifa ne na Ubangiji ko a'a abu ne wanda aka halicci. To alhamdulillah, muka koma baya, abubuwan da aka halicci, muka koma bisa kan hadisin kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf har zuwa ƙarshen hadisin, ka gan kaman da Ubangiji yana cikin taskan shi ne, daga cikin taskan shi ya yi tajalli, ya zama wani abu, ya fashe. Bayan da ya fashe, ya rarrabe kanshi. Cikin rabuwan kanshi ne ya samu nur, shine nuru Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam, hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To cikin hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka samu sauran halitta duka baki ɗaya. To in dai mun samu hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin halitta baki ɗaya, to yanzu Alkur'ani yana cikin hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ne, ko a'a cikin shi Alkur'anin da sifan Ubangijin aka ɗauki aka samu hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To don shi cikin nan waɗanga maganganu, idan ka duba, ka gan kaman Alkur'ani ya zama kaman cikin sifan Ubangiji ne, yana ɗaukan nauyin sifa, ya fi nauyin ba sifa ba. Misali, idan mutum ya yi magana, in ka yi magana yau, ko wa'azin da muke yin ga, nan zuwa minti 5, nan zuwa awa 6, nan zuwa kwana 7, nan zuwa wata, shekara, shekaru, idan ana so sai a samu wani abu sunan shi CD, sai a sa a buga ana jin muryana. To ka gan ga muryana, ga ni kuma ni da kaina. Yanzu da ni da muryana abu guda ne ko abu daban-daban ne? To don shi cikin nawa fahimta, ba nasu fahimta ba, Alkur'ani wani abu ne wanda magana ne da ya fito wurin Ubangiji, yana son ya yi magana da halitta a gane wanzuwan shi. Don shi ya ɗauki nauyin sifa, ya fi ma'ana da zai ɗauki nauyin halitta. Don saboda me? Inda nauyin halitta yake, da akwai abubuwan da ba haka ya kamata Alkur'ani ya kamata mu gan shi ba. Don cikin abin da yake nufi nan ga Alkur'ani magana ne bayan Allah ya yi halitta ya kare, so yana so ya yi magana da halitta a gane abin da shi yake ciki, constitution, abubuwan da yake ciki, abin da yake so da abin da bai so. To amma ya ɗauki wasita tsakanin halitta da sifan Ubangiji. Don saboda me? In dai Alkur'ani ainihin sifa ne na Ubangiji, to ya yi nauyi mala'ika Jibril ya iya ɗauki, ya yi nauyi ya iya shiga cikin zuciya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma cikin nawa ra'ayi da nawa ilimi, yakan yi ya zama sifan Ubangiji ne, amma Allah ya narka shi, ya iya narka shi, ya iya sa cikin abun ga ilimin mala'ika ya kawo, ban da shi kuma aka iya aka narka aka sa cikin zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, akwai abubuwa da yawa da kake gani, bomb da kake gani, ai wuta ne, amma ana iya narka shi bai aiki, shi lokaci ya kai sannan aikin wutan shi ya fara. To don shi Alkur'ani cikin nawa fahimta, ba na fahimta mutane ba, sifa ne daga sifan Ubangiji wanda Ubangiji ke son ya yi bayani ma halitta a gane shi. To don shi gwargwadon ilimi na da na fahimci Alkur'ani kenan, yana cikin sifofin Ubangiji. Misali, mutum na da ido, yana da kai, yana da kunne, yana da harshe, yana da hakori, yana da keya, yana da goshi, yana da gashi, abubuwa daban-daban da Adam yake da shi. To haka Ubangiji kuma, shi kuma nashi ba irin na mutum ba ne, saboda laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. To shi ba a sifanta shi da wani abu, amma saboda karatu yayi daɗi a samu fahimta sai sa, don saboda hadisi ya zo ya ce muna, tafakkaru fi ala'illah wala tafakkaru fi zatillah. In za ku yi tunani, ku ta tunani cikin tunanin halittar Ubangiji, ku bar tunani batun Ubangiji. Don shi za mu yi tunani da yawa batun Ubangiji, mun je mu kauce, Allah ya kiyaye. To yanzu, in dai fahimtar mu ya zo Alkur'ani ya zama sifa ne na Ubangiji, to yanzu da Alkur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ya fi wani? Da Alkur'ani da mala'ika Jibril, wa ya fi wani? Yanzu Magana ya kasu kashi biyu ko kashi uku ko kashi guda. In kashi uku nan ne, Alkur'ani na tsakiya tsakanin halitta da Ubangiji. Don komi duka muna da biyu biyu. Khalaqna min kulli zawjayn isnayn. Komi mun yi shi biyu, namiji na mace, gaba baya, fari baki, gabas arewa, kudu yamma, babba ƙarami, ga sunan daban-daban. To in dai haka nan ne, ashe cikin halittan Ubangiji da Ubangiji akwai wasita. Muna da namiji, muna da na mace. Amma cikin halittan Ubangiji ka ga wani mutum shi saka-sakiya, shi ba namiji ba ne, shi ba na mace ba ne. Muna da fari, muna da baki. Cikin baki da fari ka ga muna da me fasi-fasi ko toka-toka. Shi ne ba fari haka ba, shi ne kuma ba baki ba. Muna da babba, muna da ƙarami. Tsakanin babba da ƙarami ka gan wanda ke tsakaninsu. Komi duka muna da abun da ke da wasita. To in dai akwai abun da ke wasita, ya kamata mu samu wasita, bi ma'ana abun da ke tsakanin halitta da abun da aka halicci. To in dai akwai abun da ke tsakanin halitta da abun da aka halicci, to wannan abu ya zama shine Alkur'ani. To in dai ya zama Alkur'ani, sai mu duba Alkur'ani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ya fi wani cikin falala da tafdil da abubuwa. Amma waɗanda karatu, kar wani ya tsaya yana tunanin mu gane wa ya fi annabi, ya wa kaza. Ana yi ne saboda ilimi. Idan ba a yi shi ba, ba a iya gane ainihin bayanin ilimi da yake. Amma in ba shi ba, in Alkur'ani ya zama halitta ne, cikin fahimtar mutanen da suka doki kamar Alkur'ani halitta ne, in dai ya zama halitta ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine awwal kainatu wujud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin Alkur'ani, in dai a fahimtar mutanen da ke dokan shi kamar Alkur'ani halitta ne. Don in dai halitta ne, da hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka yi halitta. To don shi kaga an tura ƙarshe zai koma cikin hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma an zo Alkur'ani aka ga kamar ya zama sifan Ubangiji, ba halitta ba ne. To wannan lokaci da sifan Ubangiji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi mu duba wa ya fi wani. Kaga kamar a'a, sifan Ubangiji ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne farkon abun da aka farka cikin sifan Ubangiji. Aka koma ta fannin Kur'ani ya zama sifan Ubangiji, kaga yana sama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma an koma Alkur'ani ya zama sifa ne na halitta, ko aka zo Alkur'ani ya zama cikin halittan kayan Allah ne, to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi Alkur'ani. To haka yake tafiya. Banda shi kuma, tunda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi Alkur'ani, sai mu duba Jibril da Alkur'ani kuma wa ya fi wani. To Alkur'ani ya fi Jibril, don saboda me? Ya zama sifan Ubangiji. Amma in ya zama sako ne ko in ya zama cikin halitta ne, shi da Alkur'ani sun ta baibai shi, kamar sun ta tiya bracket. To cikin waɗanga fahimta muke da shi. Amma akwai wani tambaya da wani lokaci aka yi, kar wani ya rude ya ce kamar na ce Alkur'ani ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na ce ni da hujja, in dai ya iya ya zama sifa na Ubangiji. Misali, hancin mutum jikin shi ne ko ba jikin shi ba ne? Harshe, hakori, ido. To yanzu aka taba hancinka, wani abu ya same ka ko bai samu ka? To in dai Qur'ani ya zama sifan Ubangiji, ashe ya zama shashin jikin me kenan? Ubangiji. To cikin shashin jikin Ubangiji, mu ɗauki misali, ko da dai laisa kamislihi shay'un, saboda ilimi. In dai Qur'ani ya zama jikin Ubangiji, ma'anar sifan nan kenan, kamar wani fatin Ubangiji, ko kai, ko fuska, ko baya. Allah laisa kamislihi shay'un. Amma saboda bayanin karatu mu yayi ma'ana, shi yasa muke waɗannan maganganu, ba wai mun kauce da maganan da Qur'ani ke magana ba. To in dai Qur'ani ya zama shashin Ubangiji, ya zama jikin Ubangiji, da jikin Ubangiji da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bashirin wa wani? Da jikin Ubangiji. Misali, mu doki kaman Qur'ani, misali, mu doki kaman fuskan Ubangiji kenan, misali, saboda karatu, amma ba a sifanta Ubangiji da waɗannan abubuwa, amma saboda ilimi karatu yayi ma'ana, mu doki Alkur'ani kamar sifan Ubangiji, mu doki kamar fuska. Da fuskan Ubangiji Allah da zatiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani fi wani? Kaga fuskan Ubangiji ya fi zatiya ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don saboda me? Allah wahdahu la sharika lahu. Shi inda yake nan, system Ubangiji ya fi ƙarfin halitta.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abunda Allah ke bege ni cikin halitta a ta fahimtar karatu. Ma'anan shi, muna maganan Kur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne? In ya zama halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin halitta saboda awwal kainat wujud. Amma in Alkur'ani bai zama halitta ba, in Alkur'ani bai zama halitta ba, ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kowane halitta, in ya zama sifan Ubangiji kenan. Shine yake baku misali na. Na san an rude, amma abin da yake magana ne tsakanin Kur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wani sirri tsakanin shi da Ubangiji, dalilin da yasa kenan. Don saboda me yasa na ce haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i wal Mi'raj. Subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Da aka doke shi daga Masjid al-Haram da yake kwana, aka doke shi daga wurin nan Baitul Maqdis, har aka zo inda Sidratul Muntaha, inda Sidratul Muntaha. Aka wuce aka je har Rafraful Aqlam, har aka je fakana kaba kausai aw adna. Wannan lokaci akwai Kur'ani ko ba Alkur'ani? Tun da su maganganu na inda yake kenan. Akwai Alkur'ani ko ba Alkur'ani? Alkur'ani da sallah wanne fi wani? Kagan Kur'ani ya fi me? Ya fi sallah. Don Kur'ani ya faɗi ma me ake nufi da me? Da sallah. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimi salat. Inna salat tanha anil fahsha wal munkar wa la zikrullahi akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, utlu ma uhiya ilayka min alkitab. Ka karanta cikin abubuwan da aka baka na wahayi, shine Alkur'ani. Summa aqimi salat. Yani bayan ka karanta, sai ka ɗauki wannan ilimin karatun nan ka yi bayani ma halitta su tsai da me? Sallah. Inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Bittaki sallah yana fidda mutum cikin ayyuka na tarkil ma'as, yana kawo shi bisa kan hanyar Allah. Wala zikrullahi akbar. Cikin sallan yawan ambaton Allah ya fi yawa. Bayan sallan ma ka ta yawan ambaton Ubangiji. Ubangiji ya san abin da kuke aikata. Kagan Alkur'ani ya fi sallah, da Kur'ani zaka gane me sallah. Ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni? Yani ka san ni sannan ka bautace ni. So in ka iya ka san Ubangiji, da me za ka san Ubangiji? Shine Alkur'ani da harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me yasa da ya je za a yi mai kyauta? Kyautan Allah kuma in zai yi ma kyauta, zai yi ma kyauta ne wani kyautan da wani duk duniya ba wanda zai yi ma wannan kyauta ko cikin halitta. To me yasa Allah ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rowan kyautan Kur'ani ne, sai mai kyautan sallah? In Kur'ani halitta kenan. Ana fahimta magana na ko? Ai da ya kamata ya yi mai babban kyauta, don babban kyauta shine Alkur'ani. Amma da ya je one and one, gaba da gaba, yakzata shi da Ubangiji, da Allah zai bashi kyauta, shi bashi kyautar me? Kyautar sallah. To nan na faɗi ma kaman in dai da Kur'ani halitta ne, da Allah zai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyautar me? Kyautar Alkur'ani, saboda ya zama an bashi wani kyautar duk duniya da ba ba kowa ba. Kan nawa hujja da yake isbat bisa kai kenan. To daga baya sannan aka fara sauko me? Alkur'ani. Aka fara da sallah da Kur'ani, wanne aka fara, wanne aka samu farko? Eh? Eh? Da sallah da Alkur'ani an sauko da wahayi ne sannan ake sauko da wahayi, ko a'a an bashi sallan nan sannan Alkur'ani? Ina tambaya. Ina faɗi wahayin Kur'ani nan daga Ikra, Fatiha, Rabbin Nas. To tun da Kur'ani ya sauko farko nan, sai daga baya aka bashi kyautar me? Sallah. Amma ka sani, ayoyin sallan nan sai aka kawo su daga sama, ana sauko da su, ana sauko da su, ana sauko da su. To waɗanga maganganu magana ne wanda yake kunshe da hikima da hankali. Muna da ilimi, muna da hikima, muna da hankali, muna da dabara, muna da nakali, muna da hankali, muna da nakali. To don shi ka doki hankalinka, waɗanga abubuwa ba ilimin da ya kamata kai ka gane ba ne. Mun yi ne saboda a san martaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don saboda martaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Gashi mun zo mun kawo Alkur'ani wanda muke sifan Ubangiji, muka kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To don shi akwai maganganu da yawa bisa kan waɗannan. To don shi in dai Kur'ani ya zama sifan Ubangiji ne, sifan Ubangiji ya fi duk wani abun da ka sani. Haka nan cikin bayanin da muke da shi kenan. Amma akwai zantuttuka, wasu sun ce kamar yadullah fauka aydihim wa bi aymanihim, hannun Allah kaza bisa kan hannu, waɗannan dai su ma fahimtar su kenan. Alkur'ani ya zama kamar giwa ne. Idan giwa mutum ya zo, daidai hankalinka, daidai fahimtanka. Makafi, in ka tambayi makafo ya giwa yake, wani ya tambaya kamar ya ce itace ne, wani ya ce gida ne, wani ya ce mutum ne, wani ya ce don inda ya taba daidai hukuncin da zai yi kenan. To haka Alkur'ani yake. Don shi Alkur'ani cikin nawa fahimta wani sifa ne cikin sifan Ubangiji wanda yake son ya yi bayani da halitta duka baki ɗaya. Amma ba sifan shi ainihin babban sifan shi kenan ba. Don me? Alkur'ani akwai maganganu da yawa da Alkur'ani ya yi daidai wanda mutum zai fahimci. Tankan akwai ainihin magana wanda muna da abubuwa wanda idan ka misali kamar na yi littafin mafarki, kaga abun da na zana na mafarkin nan, na zana ne daidai ilimin fahimtar mutane. Amma ni in ka zo ka gan wasu bayanin mafalkaiya wanda ke ciki na yake cikin kaina wanda bai bayani shi ba. To dai shi Qur'ani wani abu ne wanda yake tare da Ubangiji yayi bayani daidai hankalin mai mutane. Kallimun nas ala kadri ukulin, wani wuri ya ce ala kadri fahmi. Za ku yi magana kamar kan Imam Ali yake faɗi, ku yi magana bisa kan daidai fahimtar ne mutane. To don shi Alkur'ani an yi shi ne daidai fahimtar halitta, amma ainihin sifan, babban sifan Ubangiji shi bai iya ya zo ma hannun Jibril balle hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yana nan tare da shi, yana iradan shi, yana mulkin shi, yana sarautan shi, yana ganin daman shi. Ya fa'alu ma ya sha, ya hukumu ma yuri. To don shi haka nan Alkur'ani yake. Don shi Alkur'ani akwai abubuwa daban-daban tsakanin Alkur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril. To don shi wa akhir da'wana alhamdulillahi.